Babun nida fi safar ne ko? Ok, kadar sahur. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Za mu tashi darasi na 20 a cikin Muwatta Malik rahimahullahu ta'ala. Yau muna 25 ga watan 4, 1443, 30 ga watan 11, 2021. Babu ma ja fiftitahi sala, babun da ya zo cikin babu ƙadar suhuri minan nida, shine ko babu ƙadar suhuri minan nida, babun gwargwadon abin da ya rage a sahur lokacin kiran sallah. Mun ce kiran sallah, sallah ɗaya ce ake mata kiran sallah guda biyu, ita ce sallar asuba. Ana mata kiran sallah guda biyu, ɗaya ana yin sa kafin shigar lokaci, ɗaya kuma ana yin sa bayan lokaci ya shiga. Shine Annabi alaihi salatu wassalam ya bambanta mana kiran sallan farko da kiran sallah na biyu da abubuwa guda biyu. Abu na farko, masu kiran sallar. Sai aka sa Bilal ya dinga yin kiran sallan farko, Ibn Ummi Maktum ya dinga yin na biyu. Sannan na biyu kuma shi Bilal an sai ya dinga sa as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. A darasin da ya gabata mun kawo maganganu guda uku dangane ga ina ya kamata a saka as-salatu khairun minan nawm a cikin kiran sallah guda biyu da ake yi da asuba. Wasu malamai sun ce a kiran sallah farko za a saka as-salatu khairun minan nawm. Wasu malamai sun ce a kiran sallah na biyu za a saka as-salatu khairun minan nawm. Wasu malamai sun ce duk za a iya sawa a kiran sallah guda biyun. Na farko za a iya sa as-salatu khairun minan nawm a ciki, na biyu ma za a iya sa as-salatu khairun minan nawm a ciki. Muka ce to waɗannan maganganu guda uku wanne ne yafi ƙarfin hujja, tunda duk ana yin uku? Muka ce wanda yafi ƙarfin hujja shine wanda ya ce a saka as-salatu khairun minan nawm a kiran sallan farko. Dalili, waɗanda aka rawaito kiran sallah da iƙama daga gare su sahabbai uku ne masu kiran sallah: Abi Mahzura da Ibn Umm Maktum da kuma Bilal. A cikin ukun nan wanda aka rawaito yana sa as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallah asuba shine Bilal. Sannan ko Bilal ɗin nan shi yake kiran sallah farko. Kaga wannan hujja ce guda biyu da ke tabbatar da cewa a saka as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah farko. Na farko, Bilal shi ya rawaito, Bilal kuma shi yake kiran sallah farko. Kaji abu biyu: Bilal ne ya rawaito, sannan ko Bilal ne yake kiran sallah farko. Sannan ragowan biyun da Abu Mahzura da shi Ibn Umm Maktum ba a ruwaito daga gare su a cikin lafazin su as-salatu khairun minan nawm ta hanya ingantacciya ba, kamar yadda malamai suka yi bayani. Da haka waɗannan suke tabbatar da cewa a saka as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah farko. Sannan as-salatu khairun minan nawm, sallah asuba ake nufi ko sallar dare? Idan sallah asuba ake nufi, to a kenan kana ta bacci har asuba ta kenan, tunda ai ko bai kamata mutum ya ta bacci har asuba ta ba. Kamata a ce ka tashi tun kafin asuba, ka ɗan yi addu'o'inka, ka yi zikiri, ka yi istighfari, ka roƙi arziki, ka roƙi tsari, ka roƙi Allah abin da yake raba a lokacin, ya zama kana cikin masu roƙo. To kaga kenan as-salatu khairu minan nawm yafi munasaba a saka ta a kiran sallar farko, shine za a tashe ka kai sallar dare kafin lokacin alfijir ya keto. Sana as-salatu khairu minan nawm shine a tashe ka ma kai sahur kafin a kiran sallah na biyu, domin kiran sallah na biyu shi yana haramta cin abinci ne ga mai azumi. Kiran sallah farko yana halatta maka cin abinci, shi kuma na biyu yana kuma haramta sallah, ya halatta cin abinci, ya haramta sallah, kiran sallah farko.
Shi kuma kiran sallah na biyu ya halatta sallah, ya haramta cin abinci ga mai azumi. To shine bambancin su. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن بلالا ينادي بليل. بلال yana kira ne da daddare. Fakulu washrabu, da haka in kuna azumi za ku ɗau azumi, ku ci gaba da cin abinci, ku ci gaba da shan ruwanku. Hatta yunadi Ibnu Ummi Maktum, har sai Ibnu Ummi Maktum, Abdullahi bin Ummi Maktum, ya kira sallah. Shi kuma yana kira ne na ƙarshe, da haka in ya kira alfijir ya keto. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 620, Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 1092. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن بلالا ينادي بليل فكلوا واشربوا حتى ينادي ابن أم مكتوم. قال وكان ابن أم مكتوم رجلا أعمى لا ينادي حتى يقال له أصبحت أصبحت. Yace inna Bilalan, haƙiƙa Bilal, yunadi bilailin, shi yake kiran sallah farko, shi kuma ana yin sa ne da daddare kafin alfijir ya keto. Fakulu washrabu, da haka ku ci gaba da cin abincinku, ku ci gaba da shan ruwanku, hatta yunadi Ibnu Ummi Maktum, har sai Ibnu Ummi Maktum ya kira sallah, shi ke kiran sallah ta biyu, wanda shi ko baya kira sai alfijir ya keto. Qala wa kana Ibnu Ummi Maktum rajulan a'ama, shi mutum ne makaho, da haka yana dogara ne da shaidan mutane. La yunadi, baya kiran sallah, hatta yuqala lahu, har sai an ce masa asbata asbata, gari ya waye, gari ya waye. Wato shikenan yana amfani da shaidu wajen sanin lokaci, tunda shi makaho ne baya sanin alfijir ya keto har sai shaidu sun tabbatar masa. To kaga wannan shi yake tabbatar maka cewa in ka jiyo kiran Ibn Ummi Maktum a lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yake faɗa hadisin nan, to gari ya riga ya waye, ga mai azumi ya riga ya ɗauniya kenan. Haka wannan hadisi yana koya mana abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine mahimmancin kiran sallah, da kuma ya kamata a ce an ware mutum ya zama ladan, saɓanin wasu ƙabilu da wasu al'adu da suke ganin talauci ma kiran sallah yake sawa. Akwai wanda yanzu za ka aje masa 100,000 a nan ba zai kira sallah ba, ko miliyan 1 ka aje masa akan teburin nan ka ce tashi ka kira sallah, ba zai kira ba, saboda an riga an sa masa tunanin cewa in ka kira sallah sau ɗaya to ba za ka yi arziki ba. Kuma sun gwada a garinsu sun ga cewa mafi yawa masu kiran sallah, to me zai sa mai kiran sallah ko ya arziki, tunda ba shi yake nema ba, arzikin lahira yake nema, ba wanda ya tafi kasuwa shi yake neman duniya ba. To amma fa a nan ƙasan ne da wasu al'adun ake wannan. In ka je ƙasashen Laraba, in ka ga motar wani ladanin, ka ga albashinsa, ka ga gidansa, ya fi cif imam ɗin garinku morewa da jin daɗi. Ladani ne kuma an samu albashi mai kyau, an basa albashi mai kyau, an ba shi gida lafiyayye, an ba shi mota, an aje man likita da ya kula da muryarsa. Haka ba tari ba makuwa. Ka gani, ashe ladanci babban abu ne. Sannan na biyu, cewa in ana da ladanai biyu a masallaci a bambanta su, wani ya kiran sallah farko, wani ya dinga na biyu, ta yadda mutane ko da sun makara da sun ji muryar wane sun san cewa lokaci yayi ne. Sannan kuma na uku shine wato ne kafa shaida, wato ko da mutum makaho ne za a iya sa shi ya zama ladani, amma kuma dole sai ya dogara da abin da wasu ka gaya masa, shine wato shaidar cewa alfijir ya keto, wanda wannan shine babbar shaida. Sannan kuma an gaya mana cewa a lokacin azumi a kiran sallah farko shi yake nuna cewa ka iya ci gaba da cin abincinka, ka ci gaba da shan ruwanka. Kiran sallah na biyu kuma shi yake nuna lokacin sallah yayi, lokacin cin abinci ya haramta. A na farko kuma lokacin cin abinci ya halatta, sallar asuba ta haramta. Babu ma ja fiftitahi sala, babun da ya zo cikin buɗe sallah, shiga sallah. Kamar yanzu wato an yi iƙama, an kira sallah, an tada iƙama, abin da ya rage shine a tada sallah. To shiga sallah ɗin daga kabbara minat takbir ila taslim. To shine abin da ya zo cikin buɗe sallah. Sallah ana buɗe ta da abu uku, in ka riƙe su ka huta: i'tiqad wal qawl wal fi'l. I'tiqad niyya, al qawl faɗa da baki, al fi'l Menene fi'il ɗin? Ɗaga hannu. Ƙaul ɗin Allahu akbar. Itiqad ɗin niyya. Kenan da abu uku ake shiga: bi itiqadin wa qaulin wa fi'ilin. Niyya da faɗa Allahu akbar da kuma ɗaga hannu. Niyya a zuciya take, da haka mutum ba zai niyya a baki ya ce Allahumma inni nawaitu salata subhi ko nawaitu salata zuhuri arba'a raka'atin. Wani saboda ƙwarewa ma in zai niyya sai ya faɗi wajen abubuwa wajen 10 yake faɗa. Allahumma inni nawaitu salata zuhuri arba'a raka'atin faradan arba'a raka'atin ala mazhabi Imam Malik fi masjid kaza fi harati kaza iqtida'an bi Imam Musa. Har limamin sai ya faɗa da masallacin da unguwar da masallacin yake da kuma mazhaban ma wanda zai sallah a cikinta. Duk wannan shirme ne. Anniyatu mahallu halqalbu, niyya a cikin zuciya ake yin ta, saboda aka ba ta da mahalli a baki, shi sa aka kira ta niyya. Ai da ta fito waje ta zama ƙaulu, da ka faɗa da baki to ta fita daga niyya ta koma ƙaulu. In tana zuci sunanta niyya, in ta fito waje sunanta ƙaulu. Wa talaffuzu biha bid'a, ka furta niyya na waitu kaza bid'a ne. Ha wani littafi lokacin muna malaman islamiyya sunansa Majmu'un Niyat fi Masailil Ibadat, ana koyar da wannan littafin in islamiyya. In za ka shiga sallah a zahar sai ka ce nawaitu kaza kaza, in za ka shiga sallar la'asar sai ka ce nawai, ka ce maimakon ka kudire. To wannan malamai ba su yarda da wannan littafin ba. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا افتتح الصلاة رفع يديه حذو منكبيه. Annabi alaihi salatu wassalam idan ya buɗe sallah yana ɗaga hannunsa hazwa mankibaihi, daidai da kafaɗa. Ina kafaɗar take? Ita ce nan. To an ce hazwa mankibaihi haka kenan, hazwa mankibaihi. Akwai rana ta zo hazwa uzunaihi, to sai ka ce uzunaihi, wato za a iya jam'i tsakanin wannan. In an ce hazwa uzunaihi kenan nan ƙasa ya zo mankibaihi, nan ƙarshe kuma ya zo uzunaihi. Kenan wannan wanda ya ce an ɗaga hannu daidai da kafaɗa ya dubi inda tsintsiyar hannun ta tsaya ne. Wanda kuma ya ce an ɗaga hannu daidai kunnuwa, shi kuma ya lura da ƙarshen inda 'yan yatsun suka tsaya ne. Amma ba ana nufin haka ba, ba ana nufin nan ɗin yi daidai da kunnuwa a haka a yi sama da su ba. In haka haka sun wuce kai. So kamata ya su zo ƙasa haka. In suka yi ƙasa haka, kaga nan ya zo daidai kafaɗa, nan kuma ya zo daidai kunnan. Haka ake son a ɗaga su. Allahu akbar, suranda ne. Yasa kaga ai sallah da ɗaga hannu sun fi yawa a cikin sallah. So ɗaga hannun nan ƙudircewa kake cewa kai fa ba kowa bane. Yadda ko a yaƙi kai haka ba za a harbe ka ba in dai ana da hankali. Da kayi haka kayi suranda, ka miƙa wuya. To gaban Allah ka zo kayi suranda, ka ce ni ba kowa bane, kai ne komai, kai ne mai kowa, na zo nema a gurinka. Shine ma'anan ɗaga hannun nan. Kuma sai ka ce Allahu akbar, girma ya watse dukan ba na Allah ba. An aje girman mulki, girman ilimi, girman sarauta, girman kaza, an zama ɗaya a masallaci. Shine ma'ana yasa Allahu akbar ta yawa a cikin sallah, saboda tauhidi sallah take tabbatarwa. In ga sallah da buɗe ta da tauhidul asma'i was sifati ake buɗe ta. Allahu akbar, kaga wannan tauhidul asma'i was sifati ne. Sannan da tauhidul asma'i was sifati ake rufe ta. Assalamu alaikum. Assalamu ismu min asma'illahi ta'ala. Afshu salama bainakum. Sannan cikinta kuma duk ƙaulin da kai a ciki tauhidi ne. In ka karanta Ƙur'ani tauhidi ne, in kai kabbara tauhidi ne, in kai tasbihi tauhidi ne, in kai addu'a tauhidi ne. Duk sallah ruku'u tauhidi ne, dan ba a wa kowa ruku'u sai Allah. Sujjada tauhidi ne, ba a wa kowa sujjada sai Allah. Abinda zaka karanta a ruku'u tauhidi ne, abinda zaka karanta a sujjada tauhidi ne. In ma ka roƙi buƙatar ka tauhidi ne, tunda du'a'u ce, du'a'u mas'alatin ne. Du'a'u mas'alatin tana ƙarƙashin tauhidul asma'i was sifati, tunda ka roƙi Allah ya baka wani abu.
Ko ka girmama Allah, ko ka roƙi Allah wani abu, ko ka karanta Qur'ani, ko ka salatin Annabi. In kai salatin Annabi, biyayya kai. Biyayya ma tana ƙarƙashin tauhidi, tunda Allah ne ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Balle kuma ka shiga attahiyatu, musamman ma baka tsaya bakin salihina ba. Wani da aka zo wani taro ya ce a karanta tahiya bakin salihina, na ce a tsaya. Na ce a karanta tahiya daga ƙarshen salihina a sama. Na ce an ka cire daga salihina abin da ke gaba tauhidi ne. To me aka cire an tsaya bakin salihina? Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A wannan ya fi tahiyar. To ka ce a tsaya nan, an cire tauhidi kenan fa. Wa irin gwanintan nan ce kawai mutum ya zo cikin taro a karanta tahiya bakin salihina, ika ce to me yasa ba za a ƙarasa ba? Ƙara ma a fara daga salihina ai gaba, a fara daga ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tauhidi biyu, tauhidin kadaita Allah da biyayya, da kadaita Annabi Muhammad da bauta, da kadaita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da biyayya. Shine ma'anan buɗe sallah. Kaga kayi suranda, Allahu akbar. Izabta ta salata rafa'a yadaihi hazwa mankibaihi wa iza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i. In ya dago daga ruku'u ma sai ya sake daga hannayen nan. Rafa'ahuma kazalika aidan wa qala sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Wa kana la yaf'alu zalika fi sujudi. A wannan ruwaya aka ce baya aikata haka a cikin sujjada, amma akwai ruwaya da ta zo cewa a cikin sujjada ma ana ɗagawa, ita ma kuma ingantacciya ce. To an ka tafi sujjada ka ɗaga hannu, in ka dawo sujjada ka ɗaga hannu, in za ka koma sujjada ka ɗaga hannu, so uku kenan. Uku a tsaye, uku a zaune, ya zama ɗaga hannu so shida kenan. In za ka tafi ruku'u ka ɗaga, in ka ɗago ruku'u ka ɗaga, in za ka tafi sujjada ka ɗaga, in ka ɗago daga sujjada ka ɗaga, in za ka koma sujjada ka koma, in ka ɗago za ka miƙe, ka ga ɗagawa shida kenan. To wannan ɗaga hannun ya kawo mazhabobin malamai da yawa. Hatta a mazhabar mu ta Malikiya akwai kauli uku dangane ga wannan ɗaga hannun. Shi ma Malik a wata fatawar da ya bayar cewa ɗaga hannu ɗaya ya sani shi a cikin sallah, shine na kabbara harama, Allahu akbar, shikenan. Daga nan ba ka sake ɗaga hannu ba, duk kabbarar da kai ba za ka ɗaga hannu ba. Shine ruwaya ta farko da aka yi daga Imam Malik. Ta biyu, arwaito ya ce ba laifi bayan ka ɗaga hannu a kabbara harama a tsaye ka ɗaga, shi dama babu magana ɗaga a sujjada, ya yadda a ɗaga sau biyun, ragowar biyun ya zama uku. Ma'ana an za a tafi, in an gama karatu za a tafi ruku'u a ɗaga hannu, in an ɗago daga ruku'u a ɗaga, uku kenan. Ta yadda da waɗannan, banda na tafiya sujjada, banda na ɗagowa daga sujjada, banda na koma sujjada, banda na miƙewa tsaye, ya yadda a yi waɗannan. Amma ya ce alas si'ati, in kai ba komai, in ba kai ba ma ba komai. Sannan akwai ruwaya ta uku kuma da ta zo daga Imam Malik, ita kuma tana cewa ɗaga hannun baya cikin hukunce-hukuncen sallah, ma'ana baya cikin abin da aka so a yi, in ka ɗaga sau ɗayan nan ya isa. To da aka ruwaito waɗannan, dama an ruwaito magana Imam Malik sai a auna ta da ta hadisai. To sai aka auna ta da hadisi, sai ya zama cikin maganganun nasa guda uku ɗaya ce kawai ta dace da hadisi, ita ce wannan ta farko, cewa a ɗaga hannu a kabbara harama shi ya fi ƙarfi, ragowan kabbarorin kuma a ɗaga hannu. Shine wannan hadisin da shi Imam Malik, Allah ya ji kansa, ya rawaito shi. Cewa a nan Abdullahi dan Umar ai ya faɗin ɗaga hannu sau uku ne, amma Malikawa ba su riko da wannan hadisin ba, ɗaga hannu sau ɗaya suke yi. Amma shi ma Malik akwai fatawar da ya bayar cewa za a iya ɗaga hannu, har ma sai da ta kai fa an yi faɗa tsakanin wasu malamai akan ɗaga hannun nan. Wasu ka ce mutuƙar ka ɗaga hannu ba a cikin kabbara harama ba, sallar ka ta ɓaci. Suka ce ba a ɗaga hannu, ga kuma hadisai sun zo da ɗagawar. Wasu kuma suka ce a'a, ɗagawan mustahabi ne, in baka ɗaga ba shikenan ba wani abu. To tun da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga, kawai a ɗaga shikenan a zauna lafiya ko yawwa. Wa qala, in ya ɗago daga ruku sai ce sami Allahu liman hamidahu. Kun ga anan akwai abubuwa guda shida da ake yi a kabbarar a raka'a farko, wanda a cikin nan an tsallake uku. Ukun da aka tsallake akwai isti'aza, akwai basmala, Akwai du'aul istifta. Sai aka faɗi uku: niyya da kabbara harama da ɗaga hannu. Dama shida ne ake shiga sallar da su. Idan mutum ya yi niyya ya ce Allahu akbar, to shi faɗa Allahu akbar da ɗaga hannu yana da hali uku. Za ka iya ɗaga hannu sannan ka ce, ka ɗaga Allahu akbar, ka haɗa su biyun kenan. Ko ka ce Allahu akbar sai ka ɗaga hannun, ko kuma ka fara yin haka Allahu akbar. Ma'ana ita da Allahu akbar da ɗaga hannu za su iya zama a haɗe su, a haɗa faɗa Allahu akbar tare da ɗaga hannu. Za kuma iya fara ɗaga hannun sannan kuma a ce Allahu akbar ɗin, kuma za a iya fara cewa Allahu akbar ɗin sannan a ɗaga hannun. Wato kabbara ta zamo tana tafiya tare da aikin, kamar yadda sauran kabbarorin ma haka suke. Mutum zai tafi ruku'u sai ya haɗa da kabbara da tafiya ruku'u, Allahu akbar, ko kuma sai ya ce Allahu akbar sai ya tafi ruku'u. Sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamidahu. Nan kamar labari ne amma kuma addu'a ce. Kamar ka ce Allah ya ji wanda ya amsa masa, ma'ana Allah ya amsa wa wanda ya yabe shi. Allah ka amsa wa wanda ya yabe ka. Sami'a anan ba na ji ba ne, sami'a ne na innaka sami'ud du'a, ai mujibud du'a, mai amsa addu'a. Akwai sami'a da ma'anan amsawa, ya sami addu'a, ya mai kenan, ya mujiban da'awat, ya mai amsawa. To ka ce Allah ya ji wanda ya yabe shi, ma'ana kana nufin Allah ka amsa wa wanda iya yabe ka, shine ma'anan sami Allahu liman hamidahu. Shi yasa sai a ƙara ce rabbana lakal hamdu. Nan ma ya zo da siga huɗu: rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu. In ka san hudun baka da matsala. Ka ji wani masallaci an ce sami Allahu liman hamida, kai mutane sun ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, daidai ne. Allahumma rabbana lakal hamdu, rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu. Kaga kowanne kai yayi. Kuma ka iya ƙara ka ce hamdan kathiran ɗayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Zaka iya ƙara. Kuma zaka iya ƙara mil as-samawati, Allahumma lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-abd wa kulluna laka abd, la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Duk wannan kana tsaye kafin ka tafi ruku, kafin ka tafi sujjada, bayan ka dago daga ruku, duk kana iya wannan. Kaga anan ba a kawo du'al istifta ba, saboda fuqaha'u a malikiya ba su koya mana du'al istifta ba. A hadisi muka ga du'al istifta, wato bayan kayi kabbara Allahu akbar kafin ka fara karatu sai kayi a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi, bismillahir rahmanir rahim. Ko ka fara yin Allah subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, wa allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الابيض من الدنس، اللهم غسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. Kai wannan addu'a. Sannan sai kuma kai a'udhu bismillahir rahmanir rahim a ɓoye. Akwai wanda suke bismillah a fili, akwai ruwayan amma ba ta da ƙarfi sosai, ta ɓoyewa ta fi yawa. Bismillahir rahmanir rahim, sai ka fara kuma buɗe karatunka a fili in karatun fili ne da alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am? To wannan shine abubuwa guda uku: isti'aza, basmala, du'aul istifta. Kun ga anan ba a kawo su ba, sai kai aka yi magana akan kabbara harama da niyya da kuma Ɗaga hannu. Waɗannan ukun aka kawo, waɗancan ukun kuma da isti'aza da basmala da du'aul istifta ba a kawo su ba. To shine amfanin sakaɗa hadisi da hadisi, da kuma cewa hadisi shi yake sama da mazhaba, saboda mazhaba fahimtar hadisi ce, shi kuma hadisi shari'a ne. Da ƙur'ani da hadisi da ijma'i da ƙiyasi jali su ne shari'a. Waɗancan biyun su ma masu goyon baya ne. Asali ƙur'ani shine shari'a da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma malamai su ijma'i akai, shi kuma ijma'i sai goyi bayan ƙiyasi jali. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن علي بن حسين بن علي بن أبي طالب أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر في الصلاة كلما خفض ورفع، ولم يزل تلك صلاته حتى لقي الله. Wannan hadisi mursal ne kuma daga Ali bin Hussein, Ali Zainul Abidin kenan, shine Ali bin Hussein, Hussein bin Ali bin Abi Talib. Wannan silsila ce ta Ahlul Bait. Ali bin Hussein shine baban Ja'far Sadiq, kuma shine dan Hussein, Hussein dan Ali, Ali dan Abi Talib, Abi Talib dan Abdul Muttalibi, Abdul Muttalib dan Hashim, Hashim dan Abdul Manaf, Abdul Manaf dan Qusay, Qusay dan Kilab, haka kai Adnana, haka kai Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da haka Ahlul Bait ne. Annahu qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbiru fi salati. Annabi alaihi salatu wasallam yana kabbara a cikin sallah kullama khafada wa rafa'a. Duk sanda khafada yayi ruku'u ko ya tafi sujjada, khafada a nan zai tafi tafiya ruku'u da tafiya sujjada, duk kalman khafada ne. Haka rafa'a zai iya ɗaukar rafa'a minar ruku'i ko rafa'a minar sujudi. To duk sanda zai tafi sujjada yakan yi kabbara, duk sanda zai dago yakan yi kabbara, duk sanda zai ruku'u yana kabbara. Amma in ya dago daga ruku'u ko ba kabbara yake ba, cewa yake sami Allahu liman hamidahu. Kaga sai a cire dagowa daga arrafa'u minar ruku, sai zama rafa'a din rafa'a minar sujudi kenan, ba rafa'a minar ruku'i ba. Domin an dago daga ruku'u ba a yin kabbara, cewa ake sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu. To waɗannan kabbarori da ake yi na tafiya ruku'u da na tafiya sujjada da na ɗagowa daga sujjada da na komawa sujjada da na miƙewa tsaye, mai hukuncin waɗannan kabbarorin? Wasu malamai sun ce waɗannan kabbarorin duk sunna ne. Har a mazhabar mu ta Malikiya, in ka bar kabbara uku, ka tafi ruku'u ba kai kabbara ba, ka tafi sujjada ba kai kabbara ba, ka ɗago ba kai kabbara ba, to kabbara uku nan da ka bari sai ka yi sujjada qabla salami. In ko ba kai sujjada qabla salama a nan ba, tunda kabbarar ta kai uku, to sallarka ta ɓaci gaba ɗaya. Sannan na biyu, in ka bar kabbara biyu, to nan ma za ka yi sujjada qabla salami. In baka sujjada qabla salama a nan ba, sallarka ta yi amma tauyayya. In ka bar kabbara kuma guda ɗaya, nan ba sai ka yi sujjada. In kai sujjada qabla salamu, sallarka kuma ta ɓaci, tunda ƙarfinta bai kai a mata sujjada ba, ƙwaya ɗaya ce. To da haka in baka yi fala shay'a alaika, ba ka da ladan wannan kabbara, amma sallarka tana nan. In ta kai uku ta yi ƙarfi, biyu matsakaiciya, ɗaya ba ta da ƙarfin da za a yi mata sujjada. Amma wannan duk ana magana ne akan kabarbarin da bai shafi kabbara harama ba. Ita kabbara harama dama ita ce farilla, wata kabiratul ihrami ko da kabbara harama, ita babu ita ma ba sallar, saboda ba a ma shiga ba. So da ita ce miftahu salat din. Eh? As-salatu aqwalun wa af'alun muftataha bitakbir muktatama bitaslim. Sallah aqwalun ne wa af'alun muftataha bitakbir muktatama bitaslim. In kai kabbara harama ka shiga sallah, duk abin da zai faru a cikin sallah ne. Kafin kai sallama a cikin sallah kake, in kai sallama duk abin da ya faru a wajen sallah ne. Ice to wannan ita ce sallah Annabi alaihi salatu wasalam har ya koma ga Allah. Wa haddathani an Malikin an Yahya bin Sa'id an Sulaiman bin Yasar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kana yarfa'u yadayhi fi salati. Shi ma wannan hadisi mursal ne, cewa Sulaiman bin Yasar ya ce Annabi alaihi salatu wasalam yarfa'u yadayhi fi salati, yana daga hannunsa a cikin sallah, haka ya kawo shi mutlaqan. Amma ko rayuwar da suke goyon bayan cewa lalle kowane guri ana iya daga hannu a cikin sallah, amma dai ɗaga hannun an kasa shi kashi uku ko kashi huɗu. Akwai ɗaga hannu Wanda ya fi kowanne ƙarfi shine wanda ake yi shi a cikin kabbara harama. Mai bin sa a ƙarfi shine wanda ake yi a cikin a tsaye, in za ka tafi ruku'u ka ɗaga hannu, in ka ɗago daga ruku'u ka ɗaga hannu. Don za ka tafi sujjada, a nan Malikiya suka ce ba za a ɗaga hannu ba. To sannan mai bin sa mataki na uku na ɗaga hannu shine ɗaga hannu in za ka tafi sujjada, da kuma ɗaga hannu in ka miƙe daga sujjada, da kuma ɗaga hannu in za ka koma sujjada, da kuma ɗaga hannu in za ka miƙe tsaye. Waɗannan su ba su kai ƙarfin sunna su ba ta kai ƙarfi, saboda wanda suka rawaito ana duba ruwayar ne da ƙarfin ruwayar da yawan ruwayar da kuma wato aikin sahabbai da ya biyo bayan ruwayoyinsu. To sai aka ga cewa ɗaga hannu a lokacin kabbara harama ya fi kowanne ƙarfi, mai binsa wanda aka yi a tsaye, mai binsa wanda aka yi a tsaye. So wannan ko ba za ka ɗaga hannu ba, ka ɗaga a lokacin a kabbara harama. Ragowan kuma an fi so ka ɗaga a tsaye. In ka ɗaga a na zaunan, in ka ɗaga ka samu lada, in baka ɗaga ba baka da alhaki sai na barin wannan falalar da ta wuce ka. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن ابي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف ان ابا هريرة كان يصلي لهم فيكبر كلما خفض ورفع، فإذا انصرف قال: والله إني لأشبهكم صلاة بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. To anna Aba Hurairata, shi wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 785, Muslim mai lamba ta 392, cewa Abu Hurairata ya ce kana yusalli lahum, yana musu sallah a matsayin liman, fa yukabbiru kullama khafada wa rafa'a, yana yin kabbara duk sanda zai tafi ruku'u da duk lokacin da zai tafi sujjada da lokacin da zai dago daga sujjada. Fa izan sarafa, idan an yi sallama, qala, sai ya ce: wallahi, da Allah na rantse muku, inni la ashbahakum bi salati rasulillah, ni ne mafi kamantawa ku da yadda annabi yake sallah. Kenan waɗannan kabarbari da ake haɗa su da tafiya ruku'u da ɗagowa da tafiya sujjada, kenan an fi so a haɗa tafiya ruku'u da yin kabbara. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, kana haɗa kabbara da tafiya aikin. To amma ka yi raka'a biyu, in za a yi kabbara ta shiga raka'a ta uku, daga zaune za a yi ko daga tsaye? Na'am? Njiwa?
Ba da lada.
Waye ce sai ka tashi? Na'am? Waye ji? A ina ka ga in ce sai an tashi zai? To, akwai wanda suke yi daga zaune, sai su kabbara daga zaune. Akwai wanda suke haɗa kabbara tare da ɗagowar. Akwai wanda kuma sai sun gama ɗagawa sun ma daidaita, nan sai su kabbarar. To wannan duka fahimta ne daga hadisin. Shi Abu Hurairata radiyallahu anhu ma za ka iya kabbarar miƙewa zuwa raka'a ta biyu. To sai ai da za ka yi raka'a farko, tunda misali kamar sallah mai raka'a huɗu ko mai raka'a uku, kamar an kasa ta ne part 2, part 1. In ka zauna kai tiya ka gama part 1, in za ka miƙe za ka shiga part 2. To yadda kai kabbara harama ta farko a tsaye, to za ka shiga part 2 ma shi ma a tsaye kamata kai kabbara. Kun ji dalilin da yasa suka ce sai an miƙe sannan za a yi kabbara? Suna ga duk sallar part 2 kenan, part 1 da part 2 kuma raka'a biyu ce kawai. Part 1 kamar sallah ta kawai abin nan ce. Sauran sallolin kuma guda huɗu duk suna da a ƙare biyu a tashi a shiga ɗaya, ko a ƙare biyu a tashi a shiga biyu. To shine suka ce sai ka tashi sannan ka tsaya cak, sannan za ka yi kabbara. Shine ma'anan ka shiga raka'a ta biyu. Wannan sai ta zama kamar ta yi kama da kabbara harama farko da kai a raka'a ka ta farko. Dalilin da yasa suka ce sai an miƙe kenan za a yi. Kenan waɗannan aƙwal ɗin guda uku duka suna da wajahi, suna da fuska. In ka ɗauki kullama khafada wa rafa'a, za ga cewa za ka iya haɗa kabbarar da miƙewar, shi ya fi ma. Ko kuma ka zauna kai kabbarar daga zaune ka miƙe.
Ko kuma sai ka miƙe kai kabbarar. Duk wanda kai a cikin ukun nan, sai dai a ce wanne ne aqrabu ila sunna ko wanne ne yafi samun dalili, amma dukkaninsu ba matsala akai. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يكبر في الصلاة كلما خفض ورفع. Yau dai magana duk ɗaya ce anan, duk dai maganan khafada wa rafa'a, cewa duk sanda aka tafi da sanda aka ɗago. Kuma dama sallah tsayuwa ne da karkatawa da kuma ɗagowa, karkatowa a ruku'u da karkatowa a sujjada. وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا افتتح الصلاة رفع يديه حذو منكبيه. To ya kasance idan ya buɗe sallah yana ɗaga hannayensa daidai da kafaɗarsa. Wai za rafa'a rasa minar ruku'i rafa'ahuma duna zalika. Amma idan ya ɗago daga ruku'u baya kai su, sai ya tsaye da su kamar wajen ƙirji ko wajen sadar. Wato na farko shine za ka yi haka, amma na biyun ka ɗago sai kai ƙasa haka da shi. Wannan haka Abdullahi dan Umar shi yake ijtihadin sa ne. Amma dai a ruwayar da ta zo bata bambanta tsakanin ɗaga hannun farko da na biyu da na uku da na huɗu da na ƙarshe ba. Duka kowanne za ka ɗaga shi ne daidai nan ya zama daidai kafaɗarka, wannan kuma ƙarshen ya zama daidai kunnuwanka. وحدثني عن مالك عن أبي نعيم وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله أنه كان يعلمه التكبير في الصلاة قال: فكان يأمرنا أن نكبر كلما خفضنا ورفعنا. Wato Jabir ɗan Abdullahi ya kasance yana koya musu sallah, in ji shi Wahab bin Kaisana. Yu'allimuhum at-takbira fi salah. Kun san sai an zauna an koya maka yadda ake kabbara a cikin sallah da guraren yinta, saboda ana yin kuskure a wajen yin kabbara, musamman kalman Allahu, wani baya faɗarsa daidai, balle kuma akbar ɗin. Akbar alif ne da tashi da wasali sama, shine a. Ak ya ɗauri kaulasan ko ba da wasali sama ita ce ba, ra da rufa ita ce ru. To saboda ardil sukun sai wannan ba ɗin take ɗaure ra, sai zama mai Allahu akbar bar. To wani sai ya ce Allahu ak ak ne ko wani sai ya ce aku. Kagan ya ce aku ya yi makaulasan mai rufa'a. Wani sai ya ce aki, ya masa mai ya makasara ak ak. Wani kuma ya ce akh, ya mai da shi kha'un. Wani kuma ya makasara ya ce aki, wani ya ce ak aku, wani ya kuma ce aku aku, wani ya ce aku, wani ya ce aku. Fataha ta ɗau kuma ta ɗaure dan ma. To wajen baɗin kuma wani sai sa alif sai ya ce bar, wani ma ya shadda ya ce akbar. To akbaru kuma yana nufin ganga, ƙatuwar ganga irin wacce ta gangi, ita ce kubar. To kaga ma'ana ta ɓaci. Shi yasa mai Izziya ya ce wal yahzar min maddil ba'i, ladan ya kiyaye yi ma baɗin nan ja bar, kuskure ne bar. Kaga wannan shine ya ce yana koya musu yin kabbara din saboda su karanta ta daidai, su yi ta daidai. Allahu akbar, Allahu akbar. Wani kuma ya tashi jan Allah wannan sai ya ji Allahu akbar.
Ba da lada.
Shi fa maddin nan alif ne, alif ɗaya ne ja biyu. Allahu akbar, ba sai an ja shi ba. Su ma ladanan har na Saudiya na za ga wasu suna guluwi, sai numfashin ka ya ɗauke su. Kana son kai koyi da su ɗuma ba ka iya ba. An ja to an ja an ja an ce ka faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗa, kafin su gama faɗa ma ka gaji. Waɗannan malamai sun ce a kiyaye waɗannan tamɗid da wani abin nan, wani salo na kamar ana bin wani muƙamat na kiɗa da rawa.
حدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه كان يقول إذا أدرك الرجل الركعة، idan mutum ya riski raka'a, fakabbara takabiratan wahidatan, sai kabbara guda ɗaya, ajiza anhu tilka takabiratu, wannan kabbara ta ishe mutum. Kai ne ka zo ka tarar da liman yayi ruku'u, ka shigo masallaci, kafin kai kabbara ɗaya, kai kabbara ta biyu ya ɗago, kuma raka'a ƙarshe ce. Kawai ka zo ka ce Allahu akbar, kawai sai ka tafi ruku'u. Wannan kabbara guda ɗaya, Imam Malik ya ce ta ishe ka, sai kai niyya ita ce guda biyu. Amma sai ka yi niyyar cewa wannan kabbarar da kai ba ta tafiya ruku'u ba ce, ta tsayuwa ce. Kenan ta tafiya ruku'u ta shiga cikinta. In kuwa kai niyyar cewa ta tafiya ruku'u ce, to baka shiga sallah ba, tunda baka yi kabbara harama ba. Sai ka yi niyya cewa wannan kabbara da zan guda ɗaya za ta tsaya a matsayin kabbarar tsayuwa ta harama da kuma kabbarar ruku'u. Allahu akbar, sai kawai ka tafi ruku'u. Ko da a ce ba a ruku'un ka yi ta, duk ba matsala. Tunda suna cewa wal qiyamu laha, ko tunda kana tare da liman zai iya ɗauke maka qiyamu laha, tunda ya ɗauke maka ma karatun Fatiha, wal qiyamu laha. Mamun kenan, sabanin mai sallah shi kaɗai da liman. Amma kai mamun kana samun sauƙi da yawa mamun. Shi yasa aka ce ba sai ka tsaya ita ma qiyamu laha, ita ma kabarar haraman ba. A wasu na cewa dole sai ka tsaya ka ce Allahu akbar, sannan sai kuma ka tafi ruku'u. Wai in baka yi tsayi wannan ba, to ita kabbara haraman ba ta yi ba, tunda ba a yi kabbara harama amma ba a yi qiyamu laha ba, don haka wannan raka'a ta tsere maka. Amma Imam Malik ya ce ba haka ba ne. Shi a gurinsa ko ma da ka manta ba kai kabbara harama a raka'a farko ba, ba ka yi kuma a lokacin ruku'u ba, kaga tsayuwa ta ƙare kenan. Sai da aka tashi raka'a ta biyu sai kai kabbara, wannan kabbara da kai a raka'a ta biyu sai kai niyya ita ce kabbara harama, kaga raka'a farko ta faɗi kenan, ta faɗi, babu ita a lissafi, tunda kabbara harama an yi ta ne a raka'a ta biyu. Saboda haka sai zama raka'a waccan ta zama ka watsar da ita, aka gama sallah sai ka ciko raka'a ɗaya. Qala Malikun wa zalika iza nawa bi tilka takbirati iftihah salati. Kun ji ba? Imam Malik ce sai kayi niyyaci a zuciyarka cewa wannan kabbara da kai kayi ta ne da niyyar buɗe sallah, ita ce kabbara haramarka. Wasu ila Malikun an rajulin dakhala ma'al imami, an tambayi Imam Malik game da mutumin da ya shiga sallah tare da liman, fanasiya takbiratal iftitahi, sai ya manta kabbara buɗe sallah, wa takbiratar ruku'i, ya manta ma bai kabbara ruku'i ba, duka biyun bai ba, hatta salla raka'atan, sai da aka yi raka'a ɗaya ba kabbara harama ba kabbara ruku'u a cikin ta farkon. Thumma zakara, sannan ya tuna cewa ai ban yi kabbara harama ba, annahu lam yakun kabbara takbiratul iftitah, cewa ya manta bai yi kabbara shiga sallah ba, wala inda ruku'i, haka nan bai yi kabbara lokacin tafiya ruku'u ba. Wa kabbara fil raka'ati thaniya, sai ya kabbara a raka'a ta biyu. Qala, to me fatawar? Sai ce yabtadi'u salatahu ahabbu ilayya, wato ya sake ya farar da sallah, ma'ana ya sake fita ya niyya ya sake bin liman, ya fi sauƙi a gare shi, in ji Imam Malik. Yabtadi'u salatahu ahabbu ilayya, wato abin da ya fi soyuwa shine ya farar da sallar. To me wanda ko bai fi soyuwa ba shine ya wurgar da wannan raka'ar ya ɗauki wannan ta bin ita ce ta ɗaya, shine akasin na biyu. Walau saha, da mutum zai yi rafkanuwa ma al'imami tare da liman, an takabiratul iftita, bai yi kabbara harama ba, wa kabbara fil ruku'il awwal, amma ya yi kabbara a cikin ruku'i na farko, ra'aitu zalika mujziyan anhu, to wannan kabbara da ya ta ruku'u ta ishe shi, iza nawa biha takbiratul iftitahi, idan yayi niyya ita ce kabbarar shiga sallah. Wato dai an koma mas'alar farko, cewa an kai kabbarar tafiya ruku'u kai niyya cewa ita ce kabbara harama, babu matsala, sai ya zama ta ruku'u ta faɗi kenan ko ta shiga ciki. Wa qala Malikun wallazi yusalli li nafsihi, wanda ko yake yin sallah shi kadai ba tare da liman ba, Fanasiya takbiratul iftitah, sai ya manta bai kabbara harama ba, innahu yasta'anifu salatahu. Wannan kawai ya sake shiga sallah. To ma me zai sa to ya kai shiga sallar? Ya ka shiga? Kai kadai fa kake sallah, kuma ka zo ka kawai ka kama karatu, baka ce Allahu akbar ba. To in har haka ta faru, tunda wani shagala, musamman yanzu da abubuwan duniya suka yi mana yawan nan, wani zai iya zuwa ma ya shiga masallacin ma ya manta ma ya yi kabbara ko bai ba. To irin wannan mutum har ya manta kabbara harama yana sallah shi kadai, sai da ya raka abi sai ce, ah, anya mako da na zo masallacin nan na ma yi kabbara, sai tuna bai ba. To shikenan kawai sai ya watsar da wannan sallah, yanke ta kawai, kirkiri sabuwa, saboda abin wasan ya yawa da sakacin. Qala malikun fil ladzi yusalli li nafsihi fa nasiya takbirata iftitah annahu yasta'nifu innahu yasta'nifu salatahu. Wa qala malikun fil imamin, wato nan kuma liman ne yansa takbiratul iftitah, wai limamin ne manta bai kabara harama ba. Ana samun liman haka hatta ya furuga min salati, har aka gama sallah liman bai kabbara harama ba, ku kuma mu kuna ta bin sa ba kabbara harama. Qala, sai mama ya ce ara an yu'ida wa yu'idu man khalfahu salata. Yace ina ga shi limamin ya sake sallarsa, su ma wanda suka bi sallah su sake. Yana cikin matsalolin da idan sallar liman ta ɓaci ta mamu ma ta ɓaci. Matsaloli uku ne: akwai inda sallar liman za ta ɓaci ta mamu ta ɓaci, akwai inda ta liman za ta ɓaci ta mamu ba ta ɓaci ba, akwai inda ta mamu za ta ɓaci ba ta shafi ta liman ba. Saboda a masail ne za a zo su can gaba insha Allah cikin babin rafkanuwa. Wa in kana man khalfahu qad kabbaru fa innahu, ya ce koda a ce suna bayansa sun yi kabbara haraman, amma limamin su bai kabbara harama ba, sai dai an sake sallar. Kenan a nan za mu iya ta'asilin matsaloli uku. Na farko, kai liman ya kabbara harama, kuma ku kabbara harama, to duk kun shiga sallah tare. Sai kuma ya zama a matsala ta biyu, shi liman bai kabbara harama ba amma ku kun yi, kuna ta bin sa, haka yi sallama, sai ce kai jama'a na kai kabbara harama, aka ce baka bai, ce to mu tayi mu sake sallah. Sai zo kuma a can shi limamin ne ya kabbara harama, kai ma mu ba kai ba, tun an ƙara sallah sai ka tayi ka sake taka, tunda kai ne baka yi kabbara harama ba. Kun ga matsala ta asilin ta guda uku ne kenan. Babul qira'ati fil maghrib wal isha, babu me ya kamata a karanta ko ya kamata karatu ya kasance a sallar magariba da isha. Sallar magariba asali karatunta gajeru ne, sallar isha asali karatunta matsakaita ne, sallar asuba asali karatunta mai tsawo ne. Da asuba da azahar da la'asar Annabi alaihi salatu wassalam yana tsawaita karatu a cikinsu, musamman dai azahar da la'asar. Don wani ya ce za a tada sallah har ya je ya yi alwala, ya je ya sauke kayansa, ya yi alwala, ya taho masallaci, ana kabbara farko, ana raka'a farko. Kaga ana tsawaita karatu kenan. Amma magariba asali karatunta ba mai tsawo ake ba, amma a hayanan Annabi alaihi salatu wasallam yake karanta wattur, wattur yake karantawa a cikin sallar magariba kowanne jami. Kuma karatun Annabi alaihi salatu wasalam in ma kana da alƙalami zaka iya rubutawa. To wannan shine tasawur am game da abin da yake ake karanta a cikin salloli gaba ɗaya. In an ce tsawaitawa nan dama ana nufin tsawaitawar da zai gajiyar da mamu, amma idan mamun sun yadda a yi musu karatun. Yanzu Mu'azu bin Jabal da yake musu bakara a sallar isha, ai kaga matsala aka samu da wasu suka ce ba su yadda ba. Su mutanen garin sun yadda, amma wani shi ya ce gaskiya shi ya zo ya kawo ƙara wajen Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce yana matsa musu makara, kuma in aka yi ta karatu sai a kai 11 dare, 12 dare ba a gama isha ba. Da haka sun gaji, in suka yi suka kwanta sai su makara da asuba. Shine suka kawo ƙararsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yana tsawaita musu. Annabi alaihi salatu wasallam ya kira shi ya ce masa afattanun anta, kuma haka zaka jarabci mutane ka rage. Amma lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wataran yakan karanta suratu Yusufa da suratul Isra a sallah asuba.
Ko ya karanta musu Kahfi da Suratu Yusufa ko Suratu Yunusa ko Hud. Hawa suka ce muna cewa assalamu alaikum rana tana fitowa. Amma shine liman, shine shugaba. A gani kuma su na daɗin suna jin daɗin sallah a haka. Amma yanzu duk limamin da ya mana haka an ƙaurace wa masallacinsa kenan. Ko da so ɗaya ɗan yi suwa kuwa. حدثني يا عن مالك عن ابن شهاب عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه أنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ قرأ بالطور في المغرب. Yace ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wa tur wa kitabin mastur a cikin sallar maghrib. Kaga wa tur dai tana cikin dogayen kisar na abin na mufassal, dogayen mufassal ne ko? Akwai kisarin mufassal, akwai gajerun, akwai dogayen. In an ce daga mufassal shi daga suratul Hujurat zuwa ƙasa, su ake kira mufassal. To duk surar da za a karanta a nan gurin daga suratul Hujurat zuwa ƙasa, kaga dogayen ita dai Hujurat ɗin da Ƙaf da Wazariyati da Waturi da Wannajami da suratul Qamar iktarabatu sa'atu da Ar-Rahman da Waqi'a da suratul Hadid, da suratul Mujadala da suratul Hashari. Na'am. To daga nan kuma zaka ga suratul Mumtahanati ba ta da tsawo sosai, don ba ta wuce shafi ɗaya ɗan wani abu, da ita suratul Safi, da suratul Taghabun, suratul Juma'ati, da suratul Munafiqun, da suratul Taghabun, da suratul Talaq, da suratul Tahrim, da suratul Tabara, ita tana da ɗan tsawo. Ka gani? Sai suratul Qalam, sai suratul Haqa, sai suratul Ma'arij, sai Nuh. To duk waɗannan, to daga Nuh abin da ya waɗannan duk kuma su matsakaitan ne. Daga suratul Nuh zuwa suratul Jinni, suratul Muzammil, Muddassir, Insan, Qiyama, ai shi ne Mursalat, amma ya tasa'alun, wan nazi'at. To daga nan, daga amma sura 37 zuwa Nasi. To wannan izin na amma shi kuma zuwa Sabbe su ne kamar matsakaitan tsakatsakin su kuma. To daga kuma an ka haura walfajari, da ka haura walfajari, to kuma za ka ga cewa kana yin ƙasa ne, kana yin ƙasa ne. Da ka je kuma alhakumut takasur ka gama ta, wal asri, to kuma gajerin kenan haka tafi zuwa Nasi. Duk za ga sai ka ga sura uku a shafi ɗaya. To kaga abin da yake tafiya kenan. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس أن أم الفضل بنت الحارث سمعته وهو يقرأ والمرسلات عرفا. Wato Ummul Fadli bint al-Haris ta ji Abdullah dan Abbas yana karanta wal mursalatu urfa, faqalat ya bunay laqad zakkartani bi qira'atika hazihi sura. Tace lalle ɗana ka tunatar da ni da karanta wannan sura da kake yi, innaha la akhiru ma sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u biha fil maghrib. Ita ce ƙarshen surar da na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta a magariba. Wal mursalatu urfa. Annabi alaihi salatu wasallam yana karanta ta a magariba. Shi ka san Annabi sallallahu alaihi yana karatu ba ka ji ka gaji ba. Ba a gajiya saboda daɗin karatu. حدثني عن مالك عن أبي عبيد مولى سليمان بن عبد الملك عن عبادة بن نسي عن قيس بن الحارث عن أبي عبد الله الصنابحي. Shi wannan Abi Abdullahi Sunabihi yana shigowa Madina, Annabi alaihi salatu wassalam ya koma ga Allah da kwana 5. Da haka sai ya zama ba zai shiga cikin sahabbai ba. Yana shigowa Madina aka ce yau kwana 5 da wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
So da haka sai ya zama cikin manyan tabi'ai. Yace qadimtul madinata fi khilafati Abi Bakar as-Siddiq. Lokacin da na shigo Madina, Sayyidina Abubakar ne khalifa. Fasallaitu wara'ahu al-maghriba, sai ne sallar magariba a bayan Sayyidina Abubakar. Fa qara'a fi raka'ataini al-ulayaini bi Ummul qur'ani wa suratin suratin min qisaril mufassal. Sai na ji ya karanta a raka'o'i biyun farko Fatiha da kuma sura sura a cikin qisarul mufassal. Qisar din su ne daga washamsu zuwa ƙasa. Sun maƙama fi salisati, sai tashi a raka'a ta uku, fadanautu minhu, sai na kusa kusa da shi, hatta inna siyabi la takadu an tamussa siyabahu, har sai da tufata ta kusa taɓa tasa. Fasami'tu, sai na ji shi qara'a bi ummil qur'an, ya karanta Ummul qur'an wa bi hazihi al-aya: rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kun ga a raka'a ƙarshe ba a karanta sura, amma ya ji Sayyidina Abubakar a raka'ar magariba bayan ya yi raka'a biyu Fatiha da sura a bayyane, raka'a ƙarshe sai karanta Fatiha a sirrance da wannan aya. Saka ce to me sirrin da yasa Sayyidina Abubakar yake karanta wannan aya a raka'a ƙarshe ta magariba bayan ya yi Fatiha? Aka ce lokacin ana ta fita musulunci, ana ridda ne. Da haka sai zama wannan ayar ya mai da ita kamar ita ce alƙunuti na Allah ya tabbatar da mu kada mu ridda. Lokacin kilafa sai na Abubakar, ai duk mutane da yawa sun fita daga addinin musulunci. Wasu sun ce su ba su ba da zakka ba, wasu sun ce ba su gaba da sallah, wasu sun ce tunda Annabi sallallahu ya rasu addini ya ƙare. Wasu sun koma addinin su na da, wasu sun haɗu da masu da'awa annabta, wasu ka bi Musailamatul Kazzab, wasu ka bi Al-Aswad al-Ansi, wasu ka bi Shaja'a Tagalibiya, wasu ka bi Dulaihatul Asadi. Kowa ma sai ce shi annabi ne kawai, ya rawani ya ce shi ma rasulullahi ne. Duk sai da Allah ya karya su. Duk wanda yawa Allah ƙarya baya gama da duniya lafiya. Ka ce kai annabi ne kuma Allah ya baka. To shi yasa sirrin da ta sa kenan sai na Abubakar yake karanta wannan aya, ba wai yana karanta Fatiha da sura ne a raka'a ƙarshe ba, yana mai da ita kamar kunuti ne ita wannan ayar, kamar a addu'a yake ɗaukar ta. حدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا صلى وحده يقرأ في الأربع جميعا في كل ركعة بأم القرآن وسورة من القرآن. Cewa Nafi yake gaya mana Abdullahi dan Umar ya zo da wata mazhaba da dukkan sahabbai mafi yawa ba su masa muwafaka akai ba. Shine in shi kadai zai sallah, to duka raka'a hudun yana musu Fatiha da sura. Duka hudun, raka'o'in biyun farko Fatiha da sura, raka'o'in biyun farko ƙarshe ma Fatiha da sura. To wannan duk da Sheikh Albani a ciki ya kawo cewa akwai ruwaya da take nuna za a iya Fatiha ma duka kawai, ko a Fatiha da sura duka, ko kuma a yi daidai din shine raka'o'i biyun farko Fatiha da sura, na ƙarshe Fatiha kawai. Wa kana yaqra'u ahyanan bis surataini, wataran yakan hada sura biyu ko sura uku, kamar ya karanta suratul Fili da suratul Quraish da suratul abin nan, ya hada sura uku a jere a raka'a ɗaya. والثلاث في الركعة الواحدة من صلاة الفريضة، ويقرأ في ركعتين من المغرب كذلك بأم القرآن وبسورة سورة. Haka ne yana karantawa a sallar magariba a raka'o'i biyun farko ya karanta Ummul Qur'ani da kuma sura sura, wata ran ya sa sura biyu, wata ran sura uku uku. In ka ji haka gajerun surorin kenan, amma dogayen ai ba za a iya haɗa uku ko huɗu a raka'a ɗaya ba, sai abin ya tsawo da yawa. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عدي بن ثابت الأنصاري عن براء بن عازب أنه قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء. Yace na sallaci isha tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qara'a fiha bittini wazaitun. Sai na ga Annabi alaihi salatu wassalam a sallar isha ya karanta wattini wazaitun. To kaka in yayi wattini wazaitun, ta biyun kuma ba za ta wuce ya karanta a Iqra'a ba, ko suratul Laili, ko suratul na masu kama da ita, Adiyati Alqari'a, Alhakumut Takasur. Tunda ana so dama a raka'an farko karatun ya fi tsawo, to kaga in aka karanta Wattini a raka'a farko, to kai tunanin raka'a ta biyu kuma wacce za a karanta ba za ta kai tsawon wattinin ba, ko kuma ya maimaita wattinin. Akwai lokacin da za ka karanta sura kuma ka tashi a raka'a biyu ka maimaita wannan surar. Sai dai Malikawa sun ce idan za ka karanta sura a raka'a farko, a ta biyu ma ka karanta irinta, to a ta farko ka yi ta da ta ɗanyi tsawo, a ta biyu sai ka yi ta ta ɗanyi gajarta, ma'ana kai sauri a karatu na biyun, domin dai har ya zama raka'atul ula atwalu min raka'atus saniya. To abin da suka ce ke. To Allah ya samu dace, sai mu tsaya nan ko? Babul amali fil qira'ati. Babu bayro. Rahmanir Rahim. Ci gaba da tarihin Imam Malik, za mu tashi darasi na 20 a cikin littafin Siyaru a Alamin Nubala, yadda al'imamun Zahabi ya kawo tarihinsa. Qala al-qadi wa haqqaqna marra wal Muwatta an Malikin. Yace mun tabbatar, mun bi diddigi, mun tabbatar da waɗanda suka ruwaito Muwatta daga Imam Malik suna da yawa. Wa man nassa alaihim ashabul athari, da kuma waɗanda malaman hadisi suka yi nassi cewa waɗannan dukkan su ruwat ne na Muwaɗɗa, wan nuqad, ko masu bin diddigi. Ibn Wahabin ya ruwaito Muwaɗɗa, Ibn al-Qasim shi ma haka, Muhammad bin al-Hasan, al-Ghazu bin Qais, Ziyadu Shabatun ash-Shafi'i, al-Qanabiyu, Ma'an bin Isa, Abdullahi bin Yusuf, Yahya bin Yahya at-Tamimi, Yahya bin Yahya al-Laythi, Yahya bin Bukair, Mutarrif bin Abdullahi al-Yasari, Abdullahi bin Abdul Hakam, Musa bin Tariq, Asad bin Furat, Muhammad bin Mubarak al-Suri, Abu Misir al-Ghassani, Habib bin Katib al-Lais, Qara'us bin al-Abbas, Ahmad bin Mansur al-Harrani, Yahya bin Salih al-Wuhadhi, Yahya bin Mudar, Sa'id bin Dawud az-Zubairi, Mus'ab bin Abdullah az-Zubairi, Abu Mus'ab az-Zahri, Suwaid bin Sa'id, Sa'id bin Abi Maryam, Sa'id bin Ufair, Ali bin Ziyad at-Tunusi, Qutaybah bin Sa'id al-Saqafi, Atiq bin Yaqub az-Zubairi, Muhammad bin Sharrus As-San'ani, Ishaq bin Isa bin Tabba, Khalid bin Nizar al-Aili, Isma'il bin Abi Uwais, akhuhu Abu Bakar, Isa bin Shajara al-Maghribi, Barbar al-Mughanni, Walid Zubair bin Bakkar, Abu Huzafa Ahmad bin Ismail as-Sahmi. Waɗannan su ne sunayen mutanen da kowa yana da Muwaɗɗa daga Malik ya rawaito. Mutamun nan ta Yahaya bin Yahaya ne al-Laisi al-Magharibi al-Andalusi. To akwai ruwayoyi da yawa. Yanzu ana samun ta Muhammad bin Hassan ash-Shaybani, kusan ruwayoyi takwas suka rage yanzu, wanda an tattare su guri guda an haɗa su ruwatu Malik, yana nan mujalladi ko takwas ne. Muwaɗɗan guda takwas ce ta rage yanzu ruwayoyin. Akwai ta Ƙanabi, akwai ta Muhammad bin Hassan ash-Shaybani, akwai ta Yahaya bin Al-Laisi al-Magharibi da sauransu. Su ne waɗanda suka rage. Ragowar duka zamani ya tafi da su. Amma dama abin da ake so a samu ɗaya cikakkiya, ko a samu mafi yawa, ko kuma a samu wacce ta tattaro mahimman usul na mazhaba Imam Malik din. To ita Allah ya kiyaye ta, bata ɓata ba a duk tsawon sama da shekara 1400 tana nan, kusan 300 da wani abu, 1300 da wani abu. Wannan su ba waɗannan, wannan su ba waɗannan, wannan su ba waɗannan, har yau gashi ana karantawa. In abu ne na rashin gaskiya, ai ba zai wannan shekarun ba, tuni zamani zai tafi da shi. Khatimatu marrawa anhu, ƙarshen wanda ya rawaito Muwaɗɗa, ƙila Zakariya bin Duwaidin al-Kindiya laqiya Malikan, an ce ya gamu da Malik, walakinahu kazzab, shi makaryaci ne, yasa ba karɓi tasa ruwayar ba. Baqiya ila sana nifin wa sittina wa mi'atain, ya rayu har zuwa tsawon shekara 260 da wani abu. Wa alaihi banal Khatib fi kitab Sabiq wal Lahiq, a kansa ne Khatib ya gina akan littafinsa As-Sabiq wal Lahiq. Khalaf bin Jarir al-Qarawi, Muhammad bin Yahya as-Saba'i, Muhriz bin Harun, Sa'id bin Abdus, Abbas bin Nasir, Ubaid bin Hayyan ad-Dimashqi, Ayyub bin Salih ar-Ramli, Hafs bin Abdussalam, akhu Hassan Yahya, Fatimatu walada Malikin. Hadda akwai Muwadda Fadima, mu ganta ba shi. Da an ga Muwadda Fadima ɗin nan da mata ca za su kun gani ba, sun ɓoye mana Muwadda Fadima. Shi akwai Muwadda Fadima yar Imam Malik da Yahaya dan Imam Malik, su ma suna da Muwadda. Akwai mata a cikin wannan littafin na Siyar A'lamin Nubala inda muka ciro tarjama nan ta Imam Malik, ya kawo mata masu ilimin gaske. Mace ce malamar hadisi, tana karantar da kutubu sitta a cikin gidanta. Wasu mazan ma suna makalewa ta bayan labule su ma su ji karatu. Akwai wata malama Bibi, har littafi gare ta, Juzu'u Bibi, Bibi sunanta, Hajiya Bibi, Shakkiya Bibi. A gani yanzu na san ban san wani irin ƙwazo ne ya rage wa mata ba sa karatu mai zurfi har su zama manyan malaman Ƙur'ani da hadisi da fiƙo ba. Mu ne ba ma ba su dama ko karatun ne ya wahala, ba sa iya yin sa na addini mai zurfi. Na'am, girki ko da renon yara. Wasu kuma za ka ga matan da suke da ƙwaƙwalwar ta za su yi karatun, sai ga kuma ba masu addinin da za su ƙarfafa su ne suka aure su ba. Yanzu za ka je ka tara an yi saukar Ƙur'ani a wata makaranta, a ce maka ga 'yan mata 30 kowace ta haddace Ƙur'ani da ƙira'a Warsh da Hafs da Ƙalun, wata ma ƙira'a ashara take da shi, ga tafsiri. Amma an tashi aure sai ga ta auri wanda ba zai ƙarfafa ta akan wannan ƙira'a 10n da ta iya. In ta shiga gida ba za ta ci gaba da yin tilawa ba. Wata bayan shekara 1 ko 2 ka shiga gidan auren sai ka tarar tilawa ta zube wajen kalle-kallen fina-finai da sauransu.
Wannan yana cikin abin da yake ƙara. To kaga wannan kamata ya tunda har tana da ƙwaƙwalwar da za ta iya ɗaukan Ƙur'ani izu 60, kuma ta iya ƙira'o'i har guda 10, kuma har ta shiga gasa ta zo na ɗaya. Wannan aka ƙarfafa ta zuwa za ta yi karatu sosai, za ta iya zama malamar Ƙur'ani, malamar hadisi, malamar fiƙihu da sauransu. Da ma su ma ko ba sa son ustazan, ba sa son 'yan uwansu ustazai, kamar da su ma ustazan maza ba sa son 'yan uwansu ustazai mata. Shine abin da ya jawo matsalar. To wannan Sulaiman bin Burdin, Abdurrahman bin Khalid, Abdurrahman bin Hind, Abdurrahman bin Abdullahi al-Andalusi, waɗannan duka da aka faɗa sun rawaito Muwaɗɗa daga Imam Malik. Wa qad qila, nan ne ko ci gaban? Ina ne ci gaban? Yawwa. Wa qad qila innal qadi al-Basra Muhammadu bin Abdullahi al-Ansari rawal Muwatta an Malikin ijazatan. Shi ma ruwaito Muwatta daga Malik amma ijaza. Wakila ina Aba Yusuf al-Qadi rawahu an rajulin an Malikin, shi ma akwai mutum a tsakani. Wa ma zalal ulama qadiman wa hadisan lahum atammu itina'in bi riwayati Muwatta. Wato malamai ba su kushe ba tun na da da na yanzu sun damu sosai da Muwatta. Wa bi ma'rifati wa ma'rifati da sanin Muwatta, wa tasilihi da tabbatar da Muwatta, mutum ko ya zama ya mallake ta, yana da ita kuma yana karanta ta. Wa gar jama'a Isma'il al-Qadi ahadisal Muwatta, wato wannan babban malamin ya tattaro hadisan Muwatta an rijalihi, daga malaman da shi Imam Malik ya karatu a gurin su ko waɗanda suka rawaito Muwatta da gare shi an Malikin, wasair ma waqa'a lahu min hadisi Muwatta, da sauran abin da ya faru a afku gare shi daga hadisan Muwatta. Wa allafa Qasim bin Asbagh al-Hafiz hadisa Malikin, shi kuma wannan ya tattaro hadisan Imam Malik ne. Wa Abul Qasim al-Jauhari, shi ma ya tattaro hadisan Imam Malik. Wa Abul Hasan al-Qabisi amil al-mulakhas, yayi mulakhas. Wa hafizahu khalqun min at-talabati, da yawa sun haddace wannan ma. Wa allafa Abu Zarr al-Harawi Musnad al-Muwatta'at, shi kuma yayi Musnad na muwadda'o'i. Wa allafa Abubakar al-Qabbab hadisa Malikin. Wala Abil Hasan bin Habib as-Sijilmasi yayi Muwatta, yayi Musnad al-Muwatta. Wali fulan al-Mutarris, wala bi Abdullah al-Jizi wa Ahmad bin Bundar al-Farisi wa Abi Sa'id bin al-Arabi wa ibn Mufarrij. Duka waɗannan da aka ruwaito sun ruwaito Muwatta daga Imam Malik ko kuma sun yi wani aiki a rubuce-rubucensu. Wa allafan Nasa'i Musnad Malik, shi ma Nasa'i ya yi littafi mai suna Musnad Malik. Wa Abu Ahmad bin Adi wa Ahmad bin Ibrahim bin Jami' as-Sukkari wa ibn Ufair wa Abdullahi an-Naisaburi as-Sarraj wa Abubakar bin Ziyad an-Naisaburi wa Abu Hafs bin Shahin wa Abu al-Arab at-Tamimi wa Yahya bin Sa'id wal Hafiz Abu al-Qasim al-Andalusi wa Abu Umar bin Abd al-Barr lahu at-Taqassi wa Muhammad bin Aishun ad-Dulaidula, Dulaidula wani gari ne, Dulaidula, ad-Dulaiduli sunan garin su ne. Wa allafa Musnad Malikin Abu al-Qasim al-Jauhari wa zalika ghairu ma fi al-Muwatta wal Hafiz Abdul Ghani bin Sa'id al-Azdi wa Abu Bakar Muhammad bin Isa al-Hadrami wa Abu al-Fadl ibn Abi Imran al-Harawi. Wa amila ad-Daraqutni kitab ikhtilafat al-Muwatta, shi ma ya littafi akan ruwayoyin Muwadda da sabanin da ke tsakanin su, wancan ya zo da wancan ruwaya, wancan babu, wancan lafazi fa ne a can, wau ne a can, nan taqdim ne, nan ta'khir ne. Kai, malamai sun yi aiki. Wa allafa da alajun as-Sajazi, shi kuma ya gara'ibu ma hadisi Malik, shi kuma gara'ibu hadisi Malik ya wallafa. Wa ibn al-Jarud wa Qasim bin Asbag wa amila ad-Daraqutni aidan al hadith allati khulifa fiha Malikun, hadisan da aka saba Imam Malik akai ko aka. Wala Abi Bakar al-Bazzar mu'allafun fi zalika wa amila Muhammad bin al-Muzaffar al-Hafiz ma wasalahu Malikun kharija muwadda'ihi, hadisan da Imam Malik ya rawaito su a Muwadda ya kawo shi munqati kuma ya kawo shi muttasil a wajen Muwadda. Wa allafa Abu Umar bin Nasr ad-Dulaiduli Musnad al-Muwatta'at Muwatta, wa kaza Ibrahim bin Nasr wa Ahmad bin Sa'id al-Fardakhi al-Ikhmimi.
Wa muhaddisu Abu Sulaiman bin Zabrin wa Usama bin Ali al-Misri wa Musa bin Harun al-Hammal al-Hafiz wal Qadi Abubakar bin Salim afraja ma laysa fil muwatta'at. Shi kuma ya rubuta abin da ba a cikin Muwatta. Wa amila Abul Hasan ibnu Abi Talib al-Abir kitab al-Muwatta'at, Muwatta al-Muwatta, Muwatta a cikin Muwatta. Wa amila Daraqutni al-Khatib atraf al-Muwatta. To waɗannan duka sun yi littattafai. Yana ci gaba da kawo mana waɗanda suka yi rubutu, dubunnan rubutu aka yi akan Muwaɗɗa ɗin nan. Ta gogu ne a hannun malamai. Kun san Muwaɗɗa ta riga Bukhari, ta riga Muslim da Turmuzi. Tun ba a haifi su Bukhari da Muslim da Turmuzi aka yi Muwaɗɗa. Da aka sai zan ba wani littafi a duniya. Kuma shi Muwaɗɗa ba irin hadisai ware kaɗai ba, sai ya zuba duka ukun: ga fatawoyin sahabbai, ga kuma hadisai, ga fatawoyin tabi'ai, ga kuma ra'ayoyinsa shi Imam Malik ɗin. Duk ya haɗa, ya zama littafin na hadisi ne, na fiqihu ne, na sanin maganganun sahabbai ne, na waye na waye, ya haɗa komai a ciki. Shi yasa sai malamai suka yi dinga amfani da littafin aka yi, kuma ga matsayinsa, ga girmansa, ga yawan almajiransa a duniya. Sai zama Muwaɗɗan ta yaɗu sosai kuma an mata aiki. Don yanzu aka ce iya littafin da aka wallafa akan Muwaɗɗa duk a shigo da su masallacin nan, sai an cika masallacin nan, wato kuma an samu gurin da bai samu guri, littafin da bai samu guri ba. Tsakanin sharhohi da tafsirin gara'ibul Muwaɗɗa da masanid da rijalul Muwaɗɗa da waye da waye da waye suna nan. In ka ce kawai maktaban Muwaɗɗa kake so, adadin littafan da aka wallafa akan Muwaɗɗa, wallahi karanta sunayen ma ya ishe ka aiki, ba ma wai ka duba littattafan ba. Kuma akwai wani mujalladi 30 akan Muwaɗɗa. Ga ce Muwaɗɗa je fita gaba ɗaya, amma wani da mata mujalladi 30 wai yana bayani akan Muwaɗɗa. Wani ya 20, wani ya 10. Mafi karanta su ne masu irin waɗannan Zurƙani masu sharhi mujalladi 4. Sai irin kuma mai guda biyu, irin wannan na Suwiɗi, wannan wanda muke karanta nan, wannan na Suwiɗi, Tanwirul Hawalik, wai haska duhu, sunansa haska duhu. Su ne za ka ga 'yan kaɗan kaɗan, amma aikin da aka wa mu waɗannan yana da yawa. To Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya da imani. Malam, don Allah na ji ana cewa idan mutum ya riga ya zaɓi abin da yake so ko wadda zuciyarsa ta kwanta da shi, to daga baya kuma ya ga abin ya rikice masa, to wai malam ba shi da dama ya istikhara, domin ai tun a farko ake ba wa Allah zaɓi kafin ka zaɓa. Sannan don Allah malam, ina neman addu'arka da ta 'yan uwa akan Allah ya warware min wani abu da yake damuna da kuma dukkan 'yan uwa. Allah mai da malam gida lafiya, amin summa amin. To mu koma farko, dama haka aka ce kuma haka ya kamata. Kafin ka yi abu za ka ba Allah zaɓi, ba sai ka yi kaji ba daɗi ba. Ko? An ce in dai kana abu uku ba za ka dinga nadama ba, ko abin bai kyau ba, ba za ka yi nadama ba. Na farko istikhara, na biyu istishara, na uku a tasabburu adamu ajal istijal. Na farko ka ba Allah zaɓi, na biyu ka nemi shawara daga ƙwararru. In kasuwanci ne ka nemi shawarar ƙwararrun 'yan kasuwa, in karatu za ka nemi shawarar wanda suka riga ka shiga cikin karatun, ko na boko ko na zamani. Ko kiwo za ka yi, nemi ƙwararren mai wanda ya san harkar kiwo ya maka bayani ta yaya ake shiga kiwo. Tunda na ai ba hadisi ko ƙur'ani za sai shi ma akwai ƙwararre akan harkar kiwo, akwai ƙwararre akan harkar noma, akwai ƙwararre akan harkar kaza, zai baka shawara da ta dace. To kaga baka istikhara ba, baka istishara ba, sannan kuma kakkai gaggawa, ko kayi biyun nan ka dan jira ka gani ko abin zai bayyana a gare ka rashin kyansa ko rashin amfaninsa. Ta ba mutum ya ga zuciyarsa tana son abu ba ma ya istikhara, sai ce wannan kawai ma alheri ne, tunda zuciyarsa tana so to shi a gurinsa alheri ne. Ba kuma duk abin da zuciyarmu take so yake zama alheri ba. Dan da duk abin da zuciyarmu take so yake zama alheri ba za mu taɓa samun matsala ba. Amma sai kaga abin da kake so za ka ɗauko, amma abin da kake son sai zo ya baka matsala. To kaga ashe kenan dole ka ba Allah zaɓi, domin Allah shi ya san gaba. Mu abin da za mu yi amfani da shi yanzu yanzun nan baka san gaibu ba. Da an san gaibu ma wani ai kashe shi za a yi tun yana ciki. Yanzu wannan aka cewa ɗan jariri ne, amma in ya girma zai zama ɗan ta'adda, ya kashe mutane, ya zubar da jini, ba ya Ka gani, aure da yawa ba za a yi ba yi. Kafin ka auri macen sai ka leƙa haka, ashe a can ciki akwai matsala. Kaga tun daga nan sai ka karɓa kayan lefan ka kai gaba. To amma gaibu ne, ba wanda ya san wannan abin sai Allah. Kai dai kai amfani da yanzu, me a hannunka yanzu, me ka gani yanzu, shikenan ya tafi. Wani abu ya zama alheri, wani abin ya zama sharri. Sai kuma addu'a da ka nema, insha Allah a ƙarshe za a yi ma addu'a, Allah ya yi maka damuwar. Mai hukuncin wanda yake cewa assalamu alaikum kuma assalamu alaikum shine daidai? Assalamu, okay, assalamu. Eh, nan gyarawa zai, assalamu, ba assalamu ba, assalamu shi ne daidai, ba assalamu, salammu. Kaga an yi shadda akan nan ko? Assalamu alaikum, assalamu alaikum, ba assalamu, salammu. Kaga wannan an yi ɓanɓata, sai a gaya masa ya gyara, tun ai shi ma haka ya ga ana yi, ba wai abin gidansu ba ne balle ce shi irin nasu haka ne. Wannan ya ce, malam, don Allah wanda ya rasu ana bin sa bashin azumi, za a rama masa ne ko kuma sai dai na bakance kawai? To wannan saɓanin malamai ne. Shi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce bakance ba. Man mata alaihi saum sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu akwai azumi a kansa, waliyansa su yi masa. Kawai abin da ya ce kenan. To in mutum ya ce iya na bakance ake nufi ko? To me yasa na bakancen ya shiga? Akwai wasu hadisai da suka zo a gefe, kamar hadisin wata ta samu Annabi alaihi salatu wasallam, ya Rasulullah, mahaifiyata ta ci alwashi, shine ai bakancan. Ka ce in Allah, Allah, in ka hore min kuɗi ne aure kafin nan da azumi, ni kuma ne alkawari zan yi azumi 5 in maka godiya. Ko Allah, na siyo kaya ga su sun ƙi siyo, Allah idan ka sa na siyar da su kafin azumi kuma na ci riba, ni alkawari zan sadaka da 100,000. Ko Allah ta'ala, matata gashi tana da ciki, mun je asibiti kuma an ce watakila ba ta haihu ba sai an mata aiki. Allah na maka alkawari in ka sa ta haihu lafiya ba tare da an yi aiki ba, ni kuma zan yi azumi guda 30 maka godiya. Na'am? To, kaga mutum ya ɗora kansa, man nazara an yuti Allah falyutihu, wanda ya ce zan ba Allah fa sai ya bi shi fa kuma. Man nazara an ya'si Allah fala ya'si, wanda ya ce zai saba Allah ko ba zai ba. To ita wannan baiwa Allah jirgin ruwa ta hau, sai ya fara tambal tambal zai kife da su, ce Allah, Allah, in ka sa muka haye lafiya zan yi azumin wata guda ma godiya. Sai jirgin ya koma daidai, suka wuce. To kuma bayan ta sauka sai kuma aka shagala, ba ta yi ba har ta mutu. To ta gaya wa yarta kuma, ta ce na faci alwashin zan azumin wata guda kuma gashi ban ba. To sai yar ta zo ta samu Annabi alaihi salatu wasalam, ta ce ya Rasulallah, mahaifiyata ta rasu, ta yi alwashi za ta yi azumin wata guda kuma ba ta yi ba ta rasu. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce da ana bin babarki bashi za ki biya mata? Ta ce eh. Ce to fa dainullah a haƙƙo an yi ƙuda, bashin Allah ya fi cancanta a biya. Sumi an ummiki, ki je ki wa mahaifiyarki azumin. Da suka ce to kun ga anan na bakance shi ƙata'an ya shiga, tun da gashi wani hadisi ya zo da shi. To mai bin dama azumukan da suke zama wajibi akan mutum guda nawa ne? Guda biyu ne, Ramadan da bakance, sai kafara. To na kafara mutum ne ya kashe mutum, zai azumi 60 sai ya mutu kafin ya yi, shikenan ko ku a'a sakaci ya bai ba, ba wai lokaci ne bai samu ba, sakaci ya bai ba, za a rama masa wannan na kafaran a yi masa guda 60 ko ba za a yi masa ba? Ko mutum ya sha Ramadana, da ya sha Ramadana shi ma bayan Ramadanan ya wuce za a duba ɗayan abu uku. Shin mutuwa ya da wannan ciwon ko sai da ya warke har lokaci ya tsawo bai rama ba, kaga sakaci kenan. Ko a'a mutuwa ya bai samu lafiya ba har ya mutu bai samu lafiya ba, to suka ce wanda ya mutu bai samu lafiya ba shi bai sakaci ba, shi ba za a rama masa ba. Amma wanda ya warke sarai sai ya dinga ɗagawa, bari dai mu ga, bari dai mu ga, bai ba har ya mutu, to an biyo shi bashi, ya samu lokacin biyan bashin bai biya ba, to a nan sai iyalansa su taru su yi masa azumin nan guda 30.
To shine waɗannan azumin guda uku dama su ne suke shiga cikin hadisin: azumin kafara, azumin Ramadan da kuma azumin bakance. To sun yi ittifaki na bakance ya shiga, na Ramadan kuma sun yi tafsiri a kai, na kafara kuma shi wasu malamai sun faɗi cewa za a yi, wasu ce ko ba za a wa mutum ba sai in sakaci ya yi bai yi guda 60 ɗin nan ba sai a yi masa. Har sun faɗi yadda za a biya masa 60 ɗin. Sai zama yana da 'ya'ya shida kuma ana masa azumi 60 na kafara, shi kuma a jere ake so a yi. To sai wannan ya yi 10, sai ya gaya ma wannan gobe zan gama 10 na, shi kuma sai fara daga na 11. Shi kuma ya kai 20 sai ya gaya ma wancan, shi kuma ya ɗauka sai ya ɗauka ya tafi 30. Wani wancan ya kama 30 sai don so ake a jera azumin. Saɓanin na Ramadana, kana da 'ya'ya 30 ana binka azumin 30, sai kowa ya ɗaya yau. Shikenan an gama, sun biya maka a rana guda. To da haka wannan saɓani ne na malamai. Wani ya rinjayar da cewa, dan na ga malaman da suke rinjayar da cewa iya na bakance, kamar Shan Muhammad Nasir Dinin Albani, har ya koma ga Allah yana cewa shi iya na bakance ne zai shiga. To kuma sai suka ɗauka iya mazhaba Albani kawai za a aiki da ita, ragowar malaman watsar da su za kafin a haifa Albani suna nan su ma da ra'ayinsu da mazhabobinsu. To dole ka kawo duka ra'ayukan malaman sannan ka faɗi wanda ya fi rinjaye, tunda ijtihadi ne. Shi dai hadisin bai faɗa ba, kawai caye man mata alaihi sawm sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu akwai azumi a kansa a biya masa. To da wanne da wanne nawa azumi suke hawa kan mutum? Kafara, Ramadan, nazar. To shine. Ai da mace da namiji a wajen ibada a karama kalla duk ɗaya ne. Don Allah malam, a ina ne kake gabatar da karatun Sharhu Sunna? Sharhu Sunna ai ba an gama shi, ai littafi ake yi. Wannan littattafai ne guda 50 ne ko? Akwai littattafai na aƙida guda 52 ne ko?
Tsoho yake faɗa na zango da aka yi.
A ba wannan ba, wannan ati na an gama wannan. Akwai Sharhu Sunna yanzu da aka yi guda biyu, Sharhu Sunna na Humaidi da kuma Sharhu Sunna na Imam Ahmad bin Hanbal. To a cikin silsila ne na littattafai guda 52 aka tara na aƙida. Shine muke wannan Alhamis muke ta ƙarshen wata muke yi. So yanzu an yi guda biyu, an yi Sharhu Sunna na Humaidi, shi dama bai wuce shafi 1.5 ba. Sai kuma Sharhu Sunna na Imam Ahmad. To haka muke so littattafan guda 52 suna nan wani Jami'u Mutunul Aqida. Littafi ne guda ɗaya amma littafai 52 ne a ciki. To shi muke karantawa. Wannan karatun gida ne ba na majalisi ba ne. Wannan ya ce malam idan na tashi daga bacci sai in ji danshi a wandona. To ba dole ka ji danshi a wandonka ba kar maka. An ce ka aure ka ƙi ka yi. Kai aure kawai za ka daina jin danshi a wandonka. Wannan matsala ce mai sauƙi. Akwai shugaban kwamitin matasa na wannan masallaci Alhaji Ali Ya'u da Allah ya shi da samun karuwar ɗa namiji. To Allah ya sanya albarka a cikin ɗa namijin da aka samu, kuma Allah ya ba uwan lafiya. Duk 'ya'yanmu Allah ya musu albarka. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ba da lada.
Za mu tashi darasi.